Rigima sabuwa tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar ta Mali. A wannan lokaci dai wata rigima ce mai tushe ta samo asali tun da daɗewa tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar ta Mali a dangane da dambarwa irin ta zargin satan mai fetur, wato dai da ƙasar Algeria take yi wa ƙasar Mali, wanda a yanzu haka dai rigimar ta kai ta kawo ga cewa har ta kai ga ita kanta ƙasar Mali ta buƙaci ƙasar Algeria ta dawo mata da mutanenta duk da suke cikin ƙasarta, wanda suka yi gudun hijira ba tare da cikakken bin umarni ba. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers a da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Rigima ce wacce ta daɗe, amma sai dai kuma a yanzu haka wutar rigimar ta hunnu, duba da yanayin yadda waɗansu al'amura suka zo suka jagube. Ƙasar dai Mali ta daɗe tana rigima tsakaninta da ƙasar Algeria, amma kuma akwai zumunci mai ƙarfi, duba da yanayin yadda da suke cinikayyar man fetur a lokacin da babu mai jin kansu, wanda kai ta kawo ƙasar Algeria tana satarwa ƙasar Mali man fetur, tana kuma satan mata gas, wanda ta ƙarƙashin ƙasa take wannan aikata wannan haramtacciyar alƙalla, wanda ka bisani dai ƙasar Mali ta gano irin wannan almundahana da ake mata, wanda yanke hulɗar ta cinikayya tsakaninta da ƙasar ta Algeria, wanda wannan ne ya kai kawo ƙasar Algeria ta ji haushi ta kuma fusata. Sai a wannan lokaci da ake yaƙi tsakanin Azawad da kuma ita kanta ƙasar ta Mali, tsakanin sojoji masu mulki da kuma sojojin sa kai, wato dai ƙabilan nan ta Buzaye, wanda daga bisani da aka tarwatsa su suka shiga cikin ƙasashe. Ƙasar Algeria sai ta fi kowace ƙasa bawa wa'annan 'yan ta'adda kariya haɗe da wajajen zama tare da makamansu baki ɗaya, wanda kuma a da tana faɗa ne da waɗanda suke shiga ƙasar tata don neman aiki su ci abin da za su ci, wanda in sun je daga ƙasar Mali ɗin ba a iya barin su su zauna a ƙasar ta Algeria, amma a yanzu an taimaki 'yan ta'adda. Wannan lamarin ya sa ƙasar Mali ɗin ta buƙaci ƙasar Algeria da ta dawo mata da mutanenta duk da suka je suka yi gudun hijira suka ɓoye, domin kuwa rigimar 'yan ƙasa ta 'yan ƙasa ce. Me yasa za ta riƙe mata mutane a matsayinta na ƙasa wacce suke rigima, ta kuma ba wa 'yan ta'addan da suke yaƙar gwamnatin a mulkin sojan ƙasar Mali ɗin kariya? Wannan lamari ne irin wanda ya kamata a duba, kuma ƙasar Mali ta buƙaci hakan. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Ƙasar Algeria za ta amsa kiran Mali ne ko kuma?